Barkanmu, wataƙila mai sauraron shirin Duniya Zaman 'Yan Marna a baya ya ji yadda muka kawo muryar wani matashi wanda ya ce shi mala'ika ne, kuma shi ne aka ba da labarinsa a cikin wasu surori na Alƙur'ani mai girma. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga dai yadda zantawarsa ta kasance da Muhammad Sani Mu'azu tun a karon farko yayin da mala'ikan ya bayyana a nan jihar Bauchi.
Sunana Musa Karkum, wanda aka haife shi a garin Potiskum. Sannan na taho Bauchi ina wankin mota, na samu kuɗi na aure, na haɗu da wani masifa, muka rabu da aure na, ina rayuwata na haɗu da mutanen ɓoye suka shiga jikina, aljanu kenan. Na taso na je gurin malami ina bincike, sai malamin ya tabbatar mun ni ba mutum ba ne asali na, ni ne mala'ikan da Allah ba da labari na asabbi izu ɗaya. Shine na kama bincike bincike, sai wani mala'ika ya zo same ni a Abuja a wani ƙauye ina zaune, yake ce mun tabbas in je in samu malamai a cikin Najeriya ko Bauchi garin da aka fara zalunta ta ko Potiskum, in sanar da su da cewa da gaske ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, amma mala'ikun da suka ƙi biyayya wa Allah suna cikin sama suna zaluntar musulunci, su suka ƙirƙiri Boko Haram.
Kai kana cikin mala'ikun da suka ƙi bin Allah ne ko kai kana cikin wanda suka bi Allah?
Ni mala'ikan da ba a yi wa ɗamara ba ne. Ni nan gaba ne in na cika shekara 35, yanzu ina da shekara 34 da watanni. Ina so
Da watanni kai za a ma ɗamara, an ma ɗamara to me zai ƙara bambanta ka da mutane?
Abin da zai bambanta ni da mutane, an man ɗamara mutane ba za su ganni ba, sai mutanen ɓoye irin su Fir'auna, su Faffan Gandu, kafiran da da suka ƙi musulunci suka zo yanzu suka lalata rayuwarsu da su da mala'ikun cikin sama suke yakar addinin musulunci. Boko
Dan koma baya, iyayen da ka ce sun haife ka a Potiskum su suna ina?
Suna Potiskum. Baba na tsofo ne, ko tafiyar baya iya yi.
Shi ma mala'ika ne?
A'a, shi mutum ne.
To ya aka yi mutum ya haifi mala'ika?
Allah dama haka yake, ka tuna da su Abubakari, su Sayyidi Ali, su Shehu Usmanu. Shehu Usmanu ɗan Sokoto ne. Shehu Sayyidi Ali ɗan Najeriya ne. A nan, amma ban san ƙasar.
Sayyidi Ali kana nufin sahabin manzon Allah wanda
Suna matsayin mala'iku ne a yanzu.
Kuma ka ce ɗan Najeriya ne.
Dukansu 'yan Najeriya ne, ka tambaya sosai. Shine yake so in sanar da malamai su yi bincike sosai da mutanen garin cikin Bauchi.
Ka ce an kai ne aka yi maganan ka a Sabbi, wata aya kenan?
Sabbi bismi rabbikal a'la. To wannan ayar binciken Sabi Rokarkum ne. A ƙarshen A Sabbi ɗin su fifo Ibrahima wa Musa, ko Musa ko ɗan gidan Annabi Ibrahima ko ɗan gidan Annabi Yahaya.
Sabbi bismi rabbikal na'am. Sufi Ibrahim wa Musa, kai ne Musan kenan?
Ni ne Musa.
To ina ga Annabi Musa kuma da aka aiko wa Attaura?
Wannan labarin ba shi ba ne a gabana. Labarin da nake so ku taimaka ku yaɗa a duniya kenan. Wannan labarin Boko
Baya ga sabbin ba wani aya kuma da sunan ka ya zuwa Qur'ani?
Akwai.
Na'am.
Wailul kulluhum mazatul maza wajen kallalayin bazan da bulhu dama. Confirm wannan labarin a kaina yake.
To ina Musa ya fito a wajen?
Musa kalla Musan kenan.
Yake Musa kallamu. Na'am.
Musan kenan.
Na'am, akan ka aka yi wannan ma.
Confirm, ka bar wasa da Allah.
To baya
Ba komai ba ne, amma Allah ba ɗaukan mutum ba komai ba.
Na'am, to baya ga wannan, yanzu ka ce kana so duniya ta san cewa kai ba mutum ba ne, mala'ika ne. Su iyayenka ka faɗa musu cewa kai fa ba ɗansu ba ne?
Suna sane, ni ɗansu ne, amma nan gaba ba mutum ba ne ni.
Kenan gaba ne zaka zama ba ɗansu ba?
Eh, a'a, baran taɓa fita ba ɗansu ba.
Na'am.
Abin da yake tafiya kenan.
Ok, yanzu a cikin mutane akwai wanda suke da iyaye, suke da 'ya'ya mala'iku a cikin mutane bayan da iyayenka?
Yi mana, ga su Shehu Usman Dan Fodiyo a garin nan yayi rayuwa, yayi rayuwa a garin su, yayi rayuwa a Gombe.
Wannan batu da Musa ke yi na da'awar cewa shi mala'ika ne mai ɗamara ya jawo cece kuce a nan Bauchi, inda malaman Islama suka magantu. Imam Hassan Zango ya yi mana ƙarin haske kan shin ko za a iya samun bayyanar wani mala'ika a nan gaba bisa koyarwar addinin Islama?
To wannan kaga kenan an samu gane cewa mala'ika ne saboda me? Da nassan hadisin Annabi, wato manzon Allah ya nassanta cewa mala'ika ne. To a kenan wannan na nuna a yau ni ko kai ko wani na ta ɓangaren abin da ya shafi malanta kenan, ko wani malami ko wani wato waliyi cikin waliyai ko wani masani cikin masana, ba zai iya zuwa ya zo kawai ya kalle ka kai malam Mudu bai ce wannan kai mala'ika ne, ko kuma ya kalle ya ce ni mala'ika ne ba, ko kuma ni in ce ni mala'ika ne, ko kuma kai ka ce kai mala'ika ne ba. Me shaida? Dama nassin shine shaida din, manzon Allah ya faɗi ko kuma Qur'ani ya ce wannan mala'ika ne. Da haka tabbas akwai jinsin da ake kiransa mala'ika, amma Yanzu babu wani wanda zai bayyana ya ce shi shine mala'ika ɗin.
Tuni dai Malam Musa ya gurfana a ofishin Hizba na jihar Bauchi bayan rundunar ta Hizba ta samu ƙorafi kan Musa na da'awar shi mala'ika ne kuma mai ceton al'umma, inda shirinmu na gaba za ku ji yadda aka wanye tsakanin Musa da hukumar Hizba.
Jama'a, ni ne Musa Karku, wanda ina zaune a garin Abuja, ina leburanci. Mala'iku suka same ni, suka samu mutanen ɓoye a jikina, suka faɗa mun ni mala'ika ne, suka tafi. Shekara na 35, kuma kowane mala'ika an yi shekara 35 ake masa ɗamara. Ni kuma suka hana ni zuwa in shiga ƙofar sama a mun ɗamara, suka tsaya a kaina. Shine wani mala'ikan Ƙur'ani, ayoyi wanda Allah yake turawa ya kai sako, ya zo same ni ya sanar da ni kan na yadda in suka same ni suka mun maganan Illuminati in amsa, dan in na amsa ni ma na zama kafiri, dan yi shari'a da Allah. Shine na ki yadda. Yanzu duk mutumin da ya mutu, ko musulmi ko kristan, yana matsayin dan Illuminati ne. Ko a cire zuciyarsa, ko a ebe masa ƙarfin jikinsa, ko a ciri wani abu, ko da ko sefa kamar haka a jikin shi, a sa a jikin wani wanda kawai ba shi da aiki a cikin sama, dan wa'ansu kafiran mala'iku sai dai kawai su sha jini, aikin su kenan. Ni
Ka ce duk wanda ya mutu, ko musulmi ko kirista, a ɗan Illuminati ne kenan. Duk wanda ya mutu yanzu za a ce bai da imani?
Duk wanda ya mutu ba shi bane ya jawo wannan abun. Yanzu in mutum ya faɗi ya mutu, in ya je sama, in suka cire abin jikin shi, akwai ayoyin da za su faɗa mar, in ya karanta ya zama ɗan Illuminati. In kuma bai karanta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi ne, ya ci gaba da sallah. A haka suka ja mutane suka yi yawa sosai, shine suke so su ci gaba da Illuminati da mutane. Ni kuma na ki yadda.
To kai wani gudumawa za ka bayar da ka yadda ka shiga Illuminati?
Da na yadda na shiga Illuminati, dukkan mutanen duniya sai sun salwanta. In dai kai musulmi ne, in ka mutu ka salwanta kawai. To tunda na ki yadda kuma yanzu ba abin da ya rage, in na mutu da mi tashin alkiyoma ne. Ko malamai ka faɗa su bincika, wannan maganin haka ne.
Yanzu kai ka ceci al'ummar musulmi kenan?
Ba zan iya ceton su a yanzu ba, amma na samu ɗamara ta confirm, zan kashe Illuminati, mala'iku daga kan sama ta bakwai har sama ta ɗaya, sai na karar da su sanadiyan al'ummar musulmai.
Wasu irin mala'iku, musulman ko kuma arna daga ciki?
Duk mala'ikan da yanzu yake cikin sama, in dai mai ɗamara ne, baya musulunci. Na faɗa maka wannan maganar gaskiya ne, ka samu malami ka faɗa mara ya bincika.
Amma ka ce akwai mala'ika mai sako da Alƙur'ani ya same ka, har da shi a cikin wanda ba sa musu?
Ba a cikin halittun mala'iku, ba mutum bane, aya ne. Kamar yadda zaka ji an ce mala'ika, kaga zaka iya rubuta da ayar Alkur'ani ko? To haka Allah zai kira ayar ya tura ta sako, da yake shine mala'ika zai je kai sako.
Wannan idan wasu suka ci kana irin waɗannan maganganun, za su ce kana da ilimin addini, akwai abubuwa da yawa da ka sani wanda su ba sani ba. Ya kamata ka fito musu da shi fili, ko wasu larabci ko wasu ayoyin Ƙur'ani da za su gaskata cewa kai fa ba kamar kowa ba ne.
Gaskiya ne, ni tunda Allah ya halicce ni ina neman abin da dan ci, ina yin makaranta. Tsafe-tsafen mala'iku ya hana ni ne karatun Arabic, ya hana ni ne na boko. Kullum aiki na neman abin da dan ci ne. Tunda na zo duniya yanzu shekara na 35, ina harin na shida.
To ka ce baka da ilimin addini kuma kai mala'ika, ya za a yi mala'ika ba ilimin addini? Kana ga ba za a yi wato mabiya jahilai ba?
Shi ilimi ai daga Allah ne. Duk yanda Allah ya so ya jarraba ka, ko da ilimi ko da hankali ko da rashin hannu, ba komai bane kai, komai matsayinka zai jarrabe ka.
To ya batun ibada fa a yanzu, duk da yake ka ce kai mala'ika ne amma baka da ɗamara, kakan yi ibadan ne?
Ina yin ibada daidan misali, ba wasa.
Sallah guda nawa ne ake a rana?
Sallah guda biyar ake yi.
Ita sallar asuba da ya kamata ka faɗa wa al'umma su fahimci cewa eh tabbas ba ka san me kake, kana yin sallar asuba raka'a kaza, sallar azhar raka'a kaza, saboda kar su ce ba ma da musulmi suke tare ba.
Gaskiya ne. To sallan asuba raka'a biyu ne, sallan azahar raka'a huɗu ne, la'asar huɗu ne, mangariba uku ne, isha huɗu ne.